Barkanmu da sake saduwa a wannan haɗuwar ta ci gaba da tattaunawar da muke yi a kan hukunce-hukuncen da suka keɓanci mata a aikinsu na sauke faralin aikin haji. In ba a manta ba, abin da ya gabata mun fara batu akan yin harama ta aikin haji, wanda wannan haramar, kamar yadda muka sani, akwai wasu wurare musamman da Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya sanya cewa idan an zo waɗannan wuraren ana buƙatar mutum kar ya wuce wannan gurin face ya abin nan ya yi harama ta aikin haji. So amma dai kamar yadda na fara batu a wancan haɗuwar tamu shine abin nan Judda ko abin nan Judda ba miƙati ne na kowa ba. Shi yasa mutum yana da zaɓi ɗaya daga cikin guda biyu ko uku. Na farko, in ma mai aikin haji, musamman mace ko da mazan gaba ɗaya, a ce mutum ya sako haraminsa tun daga gida. Sa'an nan idan ya zo shi Judda, tun da ya riga ya wuto miƙati, ya yi niyyarsa a hanya, da zarar an ce masa an zo wajen da yake shine miƙatin waɗanda suke tahowa daga wannan nahiyar, saboda miƙati muna da guda biyar, zan yi batu a kansu gaba insha Allah. Ko mutum yana da zaɓin na biyu shine idan ya sauka yana da sauran lokaci, sai ya duba miƙati mafi kusa da nan Judda, sai ya taho daga wannan miƙatin, ko da na su wasu mutane ne. Ko la'alla mutum ya tafi Madina, idan ya je Madina sai ya yi harama daga miƙatin mutanen Madina, shine Zulhulaifa, sai ya taho da niyyar sa ta aikin haji tun daga wannan miƙatin, kamar yadda 'yan Madina suke yi. Tunda Manzo Allah da abin nan da ya sa wa mutane waɗannan wuraren ya ce: "Hunna lahunna wa waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj wal umra." Ya ce waɗannan miƙatin na waɗannan mutanen ne da aka sa wa mutanen Madina ga nasu, mutanen abin nan Najd ga nasu, mutanen abin nan Yaman ga nasu, da sauran wurare, kamar yadda wani malami ya haɗe su cikin wani baiti yana cewa: "Irqul Iraqi ya lamlamal yamani, wa lidhil hulaifata yahrumul madani, wa shami jufata in mararta biha, wa li ahli Najd qarna fastabini." Yana cewa irqul Iraq, Zatu Irq na mutanen Iraq ne. Wannan Zatu Irq din sun ce Manzo Allah alaihi salam ne ya farlanta shi, amma wasu ba su samu labari ba sai lokacin Umar, da Umar ya ƙara sanar, ya ƙara bayyana wannan al'amarin, saboda yawanci 'yan Iraki ba su san da shi ba. Sannan akwai Yalamlam na mutanen Yaman da Dhulhulaifa, mutanen Madina za su taso daga Dhulhulaifa. Sa'annan mutanen abin nan Sham za su taso daga Juhfa. Sannan ahlu Qarn, mutanen abin nan ahlu Najdin, su kuma za su taso daga Qarn, shine Qarnul Manazil. So wayannan dai abubuwan gaba ɗayan su guda biyar ana so kada mutumin da ya taso daga waɗannan garuruwan da Manzo Allah ya faɗa a ce ya wuto wannan gurin ba tare da ya yi haramar aikin hajji ba, ta niyya da kuma kamewa daga sauran abubuwan da ya kamata ya kame. So mace dai a nan gurin abin da ya kamata a ta lura da shi shine, na farko, za ta iya yin harama da duk tufafi da take sanye da shi. Ina nufin tufafin da ba na ado ba, za ta sanya wannan tufafin, saɓanin namiji da akwai wasu abubuwa da suka keɓance shi. Sa'an nan na biyu shine ba za ta sanya turare ba, wanda wannan Manzon Allah alaihi salam ya haramta shi, cewa mutum ba zai sanya turare ba idan yana aikin hajji. Ba laifi ta sanya turare a jikinta, ina nufin ba a jikin tufafi ba, da sunan misali mutum saboda gumi abin nan da kuma la'alla jiki haka ko warin jiki da sauransu, mutum zai iya sa irin deodorants haka saboda ya ɗan kawar da waɗannan abubuwan, ba laifi. Sannan ba laifi dai mutum ya sanya waɗannan abubuwa. Abin da na gaba wanda ba ta iya sawa ba, ko malamai sun ce ba za ta sa ba kamar yadda hadisi ya zo, shine ba ta sa alƙuffazain ba, shine ba za a sa safar hannu ba. So amma kuma bayan wannan, asali haramar mace ko ihramin mace yana cikin hannunta, kamar yadda malamai suka ce, da fuskarta. So ina ga dai waɗannan su ne abubuwan da muka tashi da su a wannan zaman. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala in ya kai mu haɗuwa ta gaba za mu tattauna akan sauran abubuwan da suke da alaƙa da Arafa da kuma ɗawafi da kuma sa'ayi in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.